Na tuno ranar farko da aka fara kai mu makarantar sakandare. Ni ce na fara gaya miki cewa science shi ya dace da ke, saboda yadda kika kware a iya lissafi da fasaha. Baki yadda da ni ba har sai da malamin English ɗinmu Dr. Peter ya gaya miki cewa ki yi science. Lokacin da kika yi rashin lafiya, fatar jikinki ta dinga rinewa. Ni ce na fara gaya miki cewa fatar ki tana da damuwa, amma kika ƙi yarda, kika nuna min cewa sabulun da kike wanka da shi ne kika canza. Har sai da abin ya yi tsamari aka gane cewa ni ce da gaskiya. Haka muka yi da ke a lokacin tafiyar mu Germany. Ƙarshe ba mu tafi ba, sai Cairo muka je. Yanzu ma ina mai ƙara tabbatar miki cewa ni ce da gaskiya akan abin da na faɗa miki akan Samir. Ina nufin tabbas kina son shi kuma kina ƙaunar shi. Duk wani zille wanda zaki ko kuma ki musanta hakan ba zai taɓa canza komai ba. Zara, ‘yar uwata, ina mai baki shawara. Ki amshi gaskiya, kada ki zo ki yi da na sani daga baya.
Shatu, muƙaddara haushin da nake yawan ji da kuma zafin da zuciyata take yawan yi a kansa so ne. A duk sanda baya kusa da ni hankali na yakan tashi. Duk sanda baya jin daɗi nakan kasa zaune balle tsaye. Duk na yarda so ne. To amma idan haka ne, ai Ɗahiru na so kenan ba Samir ba. Ɗahiru ɗan garuwa wanda bai iya wanka ba, shi na so ba Samir ba da yake waye ɗan gata. Wannan shashashen Ɗahiru wanda yake sauya harshensa zuwa Fulatanci, shi na so ba Samir ba ɗan boko mai ilimi. Ba ma wannan da yake damuna ba. Babban abin takaicin shi ne, Ɗahiru never existed. Wani abu ne da Samir ya kirkira domin son zuciyarsa. So how do you expect me in so Samir a matsayin Ɗahiru?
Wannan tambayar shi kaɗai ne zai iya amsa miki ita.
Kada ku damu, ba zuwa na yi don na ci muku lokaci mai yawa ba. Ni ma kamar Aziza ce, na san irin rayuwar da yayi Samir ya yi a nan Kano. Asali ma ni na fara sanin sirrin shi, da kuma sirrin da ke cikin zuciyarsa, da kuma irin soyayyar da yake miki, Zara. Wallahi Zara, yayi Samir yana son ki. Ban taɓa ganin irin wannan soyayyar da yake miki ba ko a cikin fim. Yana sanannen son ki, ko yana yawan maganan ki, ko a cikin ɓacin rai yake, idan aka ambaci sunanki sai ki ga ya dawo daidai. Kada ki manta Zara, yayi Samir ya bar kuɗi, asali, jin daɗin duniya, izza da kuma takama don kawai ya yi rayuwa da ke. Don Allah, Zara, ina miki magiya da sarkin sammai da ƙasai. Ki je falo ki sami yaya Samir, yana nan yana jiran ki. Ki karɓi soyayyar shi. Ki cire mu daga cikin ramin da muka faɗa a ciki.
Abubuwan da suke kwanyata suna da yawa. Kaina ya yi nauyi. Wani lokacin ji nake ina ma a ce mafarki nake yi, sai in farka an ga ba hakan ba ne. Amma duk yadda zan yi tunani in jera lissafi na, zahiri ne abin yake faruwa ba mafarki ba ne. Da gaske ne zaman da na yi da kai, na ji ina son wani ɓangare da ke tattare da kai, saboda yana sa ni nishaɗi.
Alhamdulillah. Yau ne rana ta farko da kika taɓa ambatan cewa ke ma kina sona. Na yi farin ciki matuƙa, Zara.
Bai kamata ka yi saurin murna ba.
Saboda wanda nake so, Ɗahiru ne ba kai ba Samir.
Duk ni ne Zara. Ni ne masoyinki na haƙiƙa. Ni ne Samir kuma ni ne Ɗahiru. Ki kiran da duk sunan da kike so, amma ni ne, ni kawai buri na ki so ni dama Zara.
Idan na so ka, mecece makomar soyayyarmu? Yaya tarayyarmu za ta kasance kenan?
Zan tare da yake. Zan zama bango majiginarki.
Allah ya sa. Na san zan kasance a wutan mata.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona. Akan ka gwara a ƙyale ni. Biya sadaki na, mallaki komai na baka kaina, na fita hayyacina. A hankali so ya sha kaina. Wata shida, wata shida. A hankali ka shige zuciya. Wata shida, wata shida. Cikin duhuna afkar rijiya. Wata shida, wata shida. In na rasa ka to ko zan ga izaya. Wata shida, wata shida. Na amince akan kana da sa'aya. Wata shida, wata shida. Wata shida, wata shida. Wata shida,